Mata yanzu ne sun zama yaudara, sai ka ji budurwa ta da yanzu 'yan mata fa business ɗinsu kawai shine soyayya, da shi suke ci, da shi suke sha. Yanzu budurwa sai ta kira ka taimaka ƙaryar waya ta ni an shayi gabana, an sha ma kai ni ba kayan TikTok nake saida ba. Akwai wadda ta kira ni ta ce man za ta tura man lamba wani saurayinta.
Nake ganin bidiyon TikTok a wurinsu, su kuma abin ya burge ni, sai kawai na tambaye su.
Ban a tura min shi a waya, aka ce ma ai a can TikTok ake samu shi. Na ce me TikTok? Aka ce ma
A dinga danna mana like, shi fa like ɗin nan kyauta ne, following ɗin nan kyauta. To Musti Dan Gambo dodon mata baka ida ba. Mutumin jihar Katsina ne, dan asalin jihar Katsina. An haife ni a filin Samji cikin jihar Katsina. Na yi primary a Mamman Barda Memorial Primary, na yi secondary a GCK. Duk da dai ba sai na gaya ma shekaru ba, duk wannan dai an san dai ai ba yaro bane ni. Sannan kuma na fara polytechnic, sai TikTok ya hana, sai na bari.
To me ya ja hankalinka ka fara amfani da manhajar TikTok?
Shi TikTok, tun kafin TikTok gaskiya ni mutum ne kawai mutum mai son raha. Ina son irin in ga na nishaɗantar da mutane. Wannan ma ne ya sanya tun ina secondary aka buɗe wani sabon gidan rediyo a Katsina, sunan shi Companion FM. To a cikin Companion ɗin nan muke zuwa muna ɗan ba da labarai haka na nishaɗi. To sai ya zama ni ɓangare na kawai da na tashi sai in ce wata budurwa ce ta ce kaza, sai a kira wai kai me yasa budurwa, komi budurwa, komi budurwa. Sai da muka kusan shekara 10, wani gidan rediyon shi ma ya zo, shi ma muka je muka ci gaba, suka gayyace mu muka dinga musu wasan kwaikwayo har suka ɗauke ni ma aiki. To a haka a haka sai zuwan TikTok kuma sai abin ya ga zai yi daidai da ni, sai na shiga shi ma na ɗan fara taɓa abokan wasan namu mata, wato TikTok.
Daga nan ka samo asalin taɓa mata kenan a bidiyo ɗinka?
Gaskiya to ai abin da ya sa, in ka taɓa ganin maciji ya sari kan shi bai yiwu, sai a ta cewa me yasa baka taɓa maza, me yasa baka taɓa maza. Ba wani abu ba ne, a'a, ai su ne abokan taɓawai, su kaɗai zaka taɓa. In ka taɓa kanka kaga kanka ka tona ma asiri kenan. Yawwa, saboda ni an yaudara, amma dai ba zan an mace huɗu ta yaudara, amma ba zan faɗa ba sai lokaci yayi. Duk zan ba da labarin abin da ya faru, lokaci kawai nake jira ya zo, zan faɗi meye ya faru, wace irin yaudara aka yi min, kuma me ya aka yaudare so huɗu a jere. Kaga dole to wannan shine ma dai makasudin da ya takura masa, shi yasa kuma har yanzu ban fara rama ba.
Har yanzu baka ɗauki
Ai ina ba abin da ai ba a ma fara ba tukun. Ai ba ai abin misali an maka abu kamar 50, to na yi kashi 1 cikin 50, kaga ban fara ba kenan, yanzu na miƙe.
Kuma baka tsoron irin kaman baka gudun kaidin mata?
Ai ya sa ka taba ganin mutum yana wasa da maciji bai sha maganin maciji ba? Ka taba gani?
Eh to akwai wanda suke yin karambani.
A wannan kuma ai gwari ce ai. Ai duk wanda ka ji makaho ya ce ai wasan jifa to dutse ya taka. Shirye nake eh, kuma su kansu ma barin baka wani dan guntun labari. Na taɓa fitowa na bidiyo na ce jama'a duk wanda yake so in daina taɓa mata ya danna yes, idan baya so ya danna no. Comment 8,000 akai, 80% sun ce mani kada in daina, kuma duk matan ne. Kyaututtuka kawai da na samu, ka riga taɓa su nake ina tona masa asiri, ina masa bakin ciki ko kyaututtukan da na samu daga mata Saudiya, Libya, Nijar, Najeriya ba adadi. To kaga suna jin daɗin wasan kenan.
To ko kana taɓa kasuwanci kuwa?
Ina kasuwanci. Asali na ni ɗan kasuwa ne, ina ma da yanzu haka ina da studio kuma ina da shago na sai da wayoyi. Dan tun da taso gaskiya nake sai da wayoyi irin jagwal haka dai. Eh to sai kuma ya zama dama ina da studio ina yin waƙa. Dan in yawanci ma in zan yi bidiyo gaskiya zaka ji muryar ta a TikTok ba irin ta kowa bace ba. A studio nake ɗaukan muryata, sannan in zo in yi amfani da muryar in yi kamar ina yi. Amma in dai zaka lura zaka ga ina sauka, saboda murya ina fara recording ɗinta ne sai in zo in yi recording ɗin bidiyon daga baya. To a studio na nake wannan recording ɗin.
To kowane irin ƙalubale ka fuskanta da kake amfani da TikTok?
To dukkan abin da ka ɗauko na rayuwa sai ka samu ƙalubale. Ƙalubalen da na samu a TikTok bai da yawa gaskiya, sai dai ma nasarorin, amma bari in ɗan duba ƙalubalen.
Ƙalubalen da bai wuce irin cikin abokai haka, in kai wani bidiyon, kamar yanzu akwai wani bidiyo da na taɓa yi, na shafa hoda haka, na zo bayan na shafa hoda haka sai na yi irin fafalola haka dai, nan na sanya abin nan baya, na sanya ciko gaba ma na sanya ciko, ina rawa irin kamar tashe haka. Sai wasu cikin abokanmu a cikin group ɗin wasan ma ake cewa bai kamata ba mutum a ce babba ya manyanta amma yana irin wannan abubuwan da waye da waye. Kaga wannan ma duk yana cikin ƙalubale. Ƙalubalen da na fuskanta na biyu, na uku shine da Hausa muke magana. Na yi bidiyo ya kai guda 200, amma sai ka ga abin da babban ƙalubalen shine Bahaushe kawai zai kalla, saboda da yaren Hausa muke yin magana. Inda a ce yau Turanci muke yi ko kuma yare muke na kurame, yanzu akwai wayanda sun taso bayan mu da yake ba magana suke da baki ba, kawai suna yin abin ne a aikace, sai ka ga ana kallon su America, China, ina ne ina ne, ka gane ko?
To wani saƙo gare ka ga mabiyanka, masoyanka?
Mabiyan mu shine kawai su ci gaba da bin mu. Idan mun ɗora bidiyo kada su manta su yi mana uzuri. Eh, ɗan adam ne. Yawa yau in mun yi daidai, gobe mu yi ba daidai ba. Zagi baya yi, duk da dai ni gaskiya ni ina duba comment, alhamdulillah ban shan zagi. Eh, ban shan zagi sosai da sauƙi.
To me yasa baka shan zagi?
Alhamdulillah. Shi TikTok wuri ne wanda idan kana da basira za ka ba mutane nishaɗi. To aka san haka, in aka ce baka da basiran nan, sai dai ko ka kawo hoton wani ka zage shi, in dai kana so bidiyon ka yi trending, sai dai ko ka ɗauko hoton wancan ka zage shi, ko kuma ka yi batsa, ko kuma ka yi shigar banza. Wannan abubuwan guda huɗu su ne TikTok. In kana da basira ka nishaɗantar, kamar yadda to ni gaskiya ɓangare na shine kawai ɓangaren in ba mutane nishaɗi. Ka ƙirƙiri wannan abin wanda zai ba mutane dariya, amma in ba kai wannan ba, wasu ba su iya wannan, sai dai abu kawai abu ɗaya za su yi su tada hankali, ko su zagi wancan, ko su yi hayaniya. To gaskiya ni gaskiya ban taɓa kafa hoton wani zage shi ba, kuma ba an dai kafa nawa an zage ni, an zage ni, amma ban damu ba gaskiya, saboda rayuwa ce yau da gobe, ba abin da ba za ka gani ba.
Me yasa suka ce ba za su yi challenge ɗin ƙidaya ba?
To me ya sanya kuka ce ba za ku yi challenge ɗin ƙidaya ba na Rarara?
Eh, gaskiya ni na yi yi. Na so a ce mutanenmu na Najeriya sun mana uzuri. Muna cikin wani hali. Idan aka ce za a baka 100,000, wallahi yi za ka yi. Amma yadda aka taso ana ta zagi, ni fa ba cewa ne zan yi ba. Fitowa ne na ce Rarara ya kamata a ce ka fara biyan mu challenge ɗin da muka yi baya sai mi wannan. Ina cewa sai mi wannan ɗin, wallahi comment ɗin da aka yi aka zagan ya fi 100. Ka yi don ubanka sai mun yi blocking ɗinka, ka yi sai mun yi blocking, ka yi sai mun yi ma kaza, ka yi don kutumar uban. Sai na ce to ba zan yi ba. Cikin raina na ayyana ba zan yi ba, saboda mi? Idan yau ka ce yadda ake bibiyar ka, ka ce za ka fara samun saɓani da mutanenka, to wannan mutanen followers ɗin fa su ne darajar ka fa. Saboda ni akwai wani wanda ya bani talla, ba zan kira sunan shi ba, ya taɓa bani talla, yana bani 75,000 in dai zan ɗora mashi tallar shi sati ɗaya. Sai aka samu matsala, aka yi min banning ɗin account ɗina. Ana yin banning ɗin account ɗina, na kira shi na ce mai, "Alhaji, kaji kaji abin da ya faru." Ya ce, "Yanzu baka da followers?" Na ce, "I, ban da followers." Wallahi ya daina ɗaga wayata. Wallahi tallahi sai da aka buɗe account ɗin sannan muka dawo muka ci gaba da hulɗa da shi. Sai na fahimci a'a, ashe duk wannan followers ɗin su ne mutane suke kallo har suke ganin darajar ka. Kai ba ma wanda zai baka talla ba, wanda ma wai kake burgewan ma, in baka da followers ɗin nan ba zai ma damu da kai ba. Saboda haka shi yasa na ce ba zan yi challenge ba, da su nake takama. Wannan yar 500,000 ɗin, mutanen 500,000 ɗin su ne, in babu su akwai matsala.
So kowane kira gare ka ga masu amfani da manhajar TikTok?
Masoyanmu, kira na gare ku shine idan mutum yana son kai yanzu ya fito ya gwada ma duniya yana son kai yanzu. Idan mutum zai ɗora hotonka ko bidiyon kai, ya fito ya ɗora yanzu, ba sai ka mutu ba. Muna fuskantar wani abu, ba a son ka sai ka mutu, ba a ɗora bidiyon ka sai ka mutu, ba a nuna an san ka ko ana tare da kai sai bayan ka mutu a ɗauko hotuna a ce ai Allah sarki wani, ai masoyina ne, mutumin kirki ne, alhali ko waya ba ku taɓa yi da shi ba. Gashi kun yi hoton da shi ya aje a waya tai, ko jira yake sai ka mutu oho. Saboda haka ni kira na shine dan Allah, idan mutum yana son ka ko kuma yana so ya ɗora hoton ka, ya bari sai ka mutu. Kira na biyu shine a dinga danna mana like. Shi fa like ɗin nan kyauta ne.
Following.